Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai an yi harj. Sahabbai suka ce, me harj ya Rasulallah? Ya ce yawan kisa, yawan kisa, za a yi ta kashe kashe. Yana da cikin alama alkiyama, wato buƙata ba wai ana gaya mutane alamomin alkiyama ba ne domin wato ainihin a ba su labari kadai. A'a, ana yi ne don bukatu guda 10. Na ɗaya, ta ƙauyatul imani bil gaib. Ana son a ƙara ƙarfafa maka imaninka da kai da gaibu. Na biyu, tasdiqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ana so a ƙara ƙarfafa maka gaskatawarka da abin da manzo Allah ya faɗa shekara 1400 baya, gashi muna gani yana faruwa. Alisti idadu lil liqa'illah. Ana gaya maka alamun tashi alƙiyama ne, abu na uku, domin ka shirya, kai tanadi, kai kintsi saboda gamuwa da Allah. Na huɗu, al-mubadaratu bit taubati. Ana gaya maka alamun alkiyama sun bayyana ne domin kai maza in kana cikin masu sabo, masu laifi, masu karya doka, masu yin ba daidai ba, ka tuba. Sannan na biyar, alhazaru min alfitan. Ana son a ja kunnanka, a tsoratar da kai da ka guji fadawa cikin fitina. Duk da kaga ana fitina, ka kauce. Na shida, as-sabatu ala din. Ana maka wannan ne domin ka samu tabbatuwa akan addini, ka kai wasa da shi. Na bakwai, ma'arifatu sidiqil wahayi. Zaka ƙara gasgata wahayin da Allah aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Na takwas, tazkirun nasu bi fana'id duniya. A tunatar da mutane cewa wannan duniya ba ta da tabbas. Kaga mai mulki ya mutu, mai kuɗi ya mutu, mai sarauta ya mutu, malami ya mutu, kowa ma sai ya mutu kai. Kuma babu rana, ba lokaci da za a rubuta maka a baka balle ka shirya. Kana tafiya, kana magana, kana sabo, kana da'a, mutuwa ta iya samun ka a kowane lokaci, ko ka shirya ko baka shirya ba. Na tara, az-zuhudu fi ma yafana. Mutum ya fara nisanta da nuna kyama ga wannan abin da yake karewa, wanda ake ta kashe kashe, ake fitina, ake zage zage, ake cin mutunci a kansa, karewa zai yi. Sana alqibalu alal amal salih. Abu na 10 da ke sa a yi wa mutane bayani akan tashi alkiyama domin su shirya, su fuskanci ayyuka na ƙwarai da ayyuka na kirki, domin a shirya a gamu da Allah lafiya, a kuma gama da duniya lafiya, a kuma haɗu da Allah lafiya.